Dabar dutse ce. Dabar dutse ce.
Kai malam, wannan ita ce da maka ta ƙarshe.
Dabar dutse ce. Ba
Idan baka turo mana kuɗi yau zuwa gobe ba, za mu halaka da ɗanka. Eh.
Dabar dutse ce.
Ka sani cewa wannan ita ce dama ta ƙarshe. Daga yau idan baka turo mana kuɗi ba, zuwa gobe za ka tsinci gawar ɗanka a cikin gari. Dan haka ka ɗan cikin magana. Kenan.
Lallai.
Baba, baba, ka taimaka min. In ba ka kawo kuɗin nan ba, kashe ni za su yi.
Ka ji ko? To gobe za mu kashe shi in ba kawo mana kuɗi yau ba. A ɗauke su a kashi.
Dabar dutse ce. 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 Ba zuwan yaro ba. Dabar dutse ce.
Hello? Ga nan na zo yanda muka yi da ku. Eh? To, ga nan matsowa gaba. To.
Dabar dutse ce. Ba zuwan yaro ba.
Hello? Ga nan iso. In aje? To, ga nan na aje. A gashi. To, in koma daga baya ko? To.
Dabar dutse ce. Dabar dutse ce. Dabar dutse ce. Ba zuwan yaro ba. Dabar dutse ce. Dabar dutse ce. Lallai dabar dutse ce. Ba zuwan yaro ba. Ce. Dabar dutse ce. Lallai dabar dutse ce. Ba zuwan yaro ba. Ce. Dabar dutse ce. Lallai dabar dutse ce. Ba zuwan yaro ba. Ce.
His Excellency, na zo da ɗaya daga cikin yaran dabar dutsen kamar yadda muka yi da kai.
Ok. Je a shigo da shi.
Yadda muka yi da kai, ga ɗaya daga cikin yaran dabar dutse nan na zo da shi. Kamar yadda muka alkawari, idan alƙalla ta kullu zan zo ma ɗaya daga cikin su, kuma mun yi musanyen namba da shi har na ba shi katin gidan nan. Bismillah, baka ji His Excellency na magana?
Kamar yadda ɗan iya sanar da ku, za na taimaka muku da ababen hawa da makamai in dai har za a ci gaba da zubar da jini ta yadda za a zargi wannan gwamnati mai ci yanzu. Saboda idan zaɓe ya zo, mu yi amfani da wannan dama mu ci zaɓe.
Wannan haka yake.
Sannan ka sani cewa akwai saƙo na musamman nan ba da jimawa ba da za a aiko ma Bauchi har dabar dutse.
Godiya muke.
Babu matsala, His Excellency. Za a yi kamar yadda ka faɗa. Zaki, ka ji saƙon His Excellency zuwa ga Bauchi.
Ɗan iya. Ina jiya.
Duk jama'ar ku na dabar dutse har mai gidan ku Bauchi a sanar da shi.
Wannan ba damuwa ba ne.
Idan ya bani saƙon za ku gani.
Ya yi kyau.
Dan iya.
Na'am, His Excellency.
Dan karka shi bakin gate. Ka zo zan ganka.
Ba damuwa, His Excellency. His Excellency.
Dan iya.
His Excellency, sir.
A duk lokacin da za ka zo tare da ire-iren wa'annan, kar kuskura a zo da su a guest house nawa. Idan za a zo da su, a zo da su mu haɗu a gidan gona.
Ba damuwa, His Excellency.
Ba na son ana zuwa da su a guest house nawa.
Ba damuwa, His Excellency, za a kiyaye.
Dabar dutse ce.
Wani abu ya kamata ku duba. Saboda haka ni iya ƙoƙari na zan yi, amma dole ku mai da hankali. Inspector, abubuwan nan sai kun kama ciki. Garin nan ana so a ta mana da hankali fiye da yake tsammani. So ku kama cikin ku kusa da na riga na duba. Sai in na So inspector, ya kamata a ce kun ɗau mataki sosai don Allah. Ba mu sa abubuwan nan sai da ba ma ba. Ku ya aka yi ne haka?
Sorry sir, yana daga cikin ɓarayin awakin nan.
Wow, wani yana daga cikin ɓarayin awakin da nake ji ana kawo mun kisa kisan su. You look criminal. A shiga da shi, a shiga da shi. So inspector, ya kamata ku tashi tsaye game da kisa-kisan nan. Barayin akuya sun ma suna so su yi mana da wani kes za mu ci. Ga 'yan kidnappers, ga barayin akuyan nan suna nan suna damu mu. Amin wa alaikum assalam. Barka da lafiya dai kuwa?
Ranka ya daɗe, wannan ƙanina ne, yana cikin wanda aka kidnapping ɗinsu kwanakin baya. Da na kai kuɗi na je na fanso sa aka dawo da shi. To amma kuma kwanan nan kuma bayan kwana biyun nan kuma na nema ƙaninsa ban gansa ba.
What? Kun gani irin ta ba kwa ba mu haɗin kai ku mutane. Ya za a yi ka je ka kai kuɗin fansa ba tare da ka taho kayi report ba? Musan matakin ga abubuwan nan su based on issue ɗin nan, muna nan muna neman hanyoyin da za mu biyo mu ga cewa mutanen nan mun kama su, an kai ƙarshen su. Gashi yanzu da sun ji daɗin haka shikenan lamari kun dagula mana, ba mu da wani experience da wani abubuwa da za mu samu mu taimi abin ga. Inspector, ka ji abubuwan da ke faruwa. Kaga yanzu mutanen nan za su ji daɗi an fara kai musu kuɗin fansa, kaga an samu matsala kenan. Dole ya kamata ku yi reporting station a san menene za a yi, to an procedures da za mu bi mu san menene ya kamata mu yi. To yanzu gashi kanin baka gan shi ba. Da kenan yanzu shi ma kanin, to ya za ka yi da shi yanzu? Me ya amfanin kawo report ɗin da kai yanzu? An samu matsala fa.
Allah bai a yi hankuri. Insha Allah an yi kuskure, ba za a ƙara ba.
So yanzu babu matsala. Abinda nake so yanzu, ku daina ba mutanen nan haɗin kai. Yanzu case ɗin nan shi muke nan muna neman hanyoyin da za mu bi mu kai ƙarshen lamarin nan. In kuna ba su kuɗi, kuna kai musu wani kuɗin fansa da sauransu, mutanen nan ba za su daina irin wannan abubuwan da suke ba. Saboda haka yanzu abin da kenan, inspector, ka yi ƙoƙari ka shiga da shi wannan da aka abin ga je baka information gaba ɗaya yadda aka yi aka kama shi da sauransu. In ya so sai mu ba abun daki daki mu san yadda za mu yi mu kai ƙarshen lamarin.
Okay, sir.
Shiga da shi, kai ka jira.
Menene sunanka?
Sunana Usman Ibrahim.
Ok. Wace hanya suka bi suka kama ka?
Na taso daga makaranta ne suka kama ni.
Akwai wanda za ka iya ganewa daga cikinsu?
Gaskiya eh, ba zan iya gane ta ina suka shigar da ni ba, don saboda rufe mai ido suka yi.
Yaya yanayin zamantakewansu yake cikin gurin da suka kama suka je daga cikin wannan jejin?
Eh, ba zan iya gane adadin mutane nawa ne a wurin ba. Gaskiya ban iya gane su waye a wurin don saboda irin wahalar da suke bamu a wannan wurin.
Ba matsala.
Dabar dutse ce. Dabar dutse ce. Dabar dutse ce. Ba zuwan yaro ba. Dabar dutse ce. Dabar dutse ce. Lallai dabar dutse ce. Ba zuwan yaro ba. Dabar dutse ce. Dabar dutse ce. Dabar dutse ce. Ba zuwan yaro ba. Dabar dutse ce. Dabar dutse ce.
Dan iya.
Baushe.
Me ke tafe da kai?
Dabar dutse
Ga makaman in ji mai gida kamar yadda kaka buƙata.
Ba zuwan yaro ba. Dabar dutse ce.
Very good.
Dabar dutse ce. Dabar dutse ce. Ba zuwan
Kai dan iya. Very good. Ya yi kyau.
Ka duba makaman ka gani.
Yanzu ko san za a aiki.
Kaga wancan ɗaya?
Dabar dutse ce.
Yanzu aiki. Wasa farin girki. Yanzu abin da kuke so shi za a yi. A ga yawo mai gida na gode.
Mu kuma gurinmu koyaushe a biya mana buƙata.
Bukatar ku ta gama biya.
Ku kuma taku buƙata a gurinmu za mu
Sai aka fara satan mutane. In dai ɗaukar mutane da tashi hankali a cikin garin nan. Matuƙar za ku taimaka mana. Confirm za a yi a wannan aiki.
Dan iya.
Dan iya kake, na sani wannan sunanka ne haka.
Baushe.
Wannan sunana ne kuma.
Ba na so ka manta cewa ina so a zubar da jini wannan siyasa.
Baka da matsala. Ai wa mai gida alƙawari. Tashin hankali daga yau an yanki. Ba za a ƙara zaman lafiya a garin nan ba.
Haka nake so in ji dan iya.
An cuce ku, an cuce mu. Saboda me? Dan iya.
Baushe.
Ya yi kyau. Duk abin da yake faruwa.
Za mu yi communication.
Amma ka sani da cewa kar ka ƙara zuwa da mota daban nan.
Afuwa.
Duk abin da za a yi, ka zo kafa da kafa ko kuma ka hawo mashin.
Ba za a sake ba, ai kuskure na farko. Domin kuskuren farko ba kuskure ba ne, a maimaita kuskure shine kuskure.
Saboda zuwa da mota wannan dabas kamar buɗawa mutane hanya ne.
Wannan gaskiya ne.
Suna gani ana shigo da mota wannan dutsen. Za su fuskanci akwai wani abu.
Wannan gaskiya ne Baushe, maganar ka dutse.
Na gode.
Ni zan koma.
Sai mun yi waya. Idan kun shiga jarumai, ku tsallako ku dawo iyaka.
Duk cikin ku idan akwai jarumi ya tsallako iyaka ya shigo nan.
Sadiya budurwa ta she mutum uku na kashe a kanta.
Yanzu na fara son Sadiyar taka.
Wani Ali.
An ganta ta tsaya tare da masu wannan gumama ta sai kaya.
Ta yaya za su sake ta a su fita daga garin nan ba gansu ba?
Amma yaron kirki ne, ba zai aikata haka ba.
Mai gida, kai ne duk kana ce yarinya nan sai kai mata auren dole.
Duk Garin nan na za an karaɗe lingu da zago, amma ba a ganta ba.
Duk inda Sadiya ta shiga a faɗin duniyan nan, sai na nemo ta.
Ashe mahaukaci ne kai? Ki kace shi ya mutu.
Yanzu yadda taka kake so ta kisa bayan cikin gari?
Ni ko fara ban taɓa kashewa ba, don haka ni ba zan iya kashe mutum ba wallahi.
Wani Ali, wani Ali,